Mai da'awa yana daga cikin falsafa, wato hikima ta da'awa, aka ce kafin ka fara da'awar ka zauna ka nazarci yaya suke. Shi yasa Allah ya zaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin su tsawon lokaci, ya nazarci yaya halin su yake, sannan sai Allah ya turo shi ya fara kawo sako. Jama'a, aikin da wahala, saboda shi da kanshi da Allah ya yarje mai, me yake ce mishi? Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Maganar tana da nauyi gare shi, balle kuma ga su Abu Jahal. Ina fatar an gane. Allah ya taimake mu. Kun ji yadda wasu malaman suka ce dalilin da yasa aka kira shi Alfurqan kenan, saboda me? Saboda an sassaukar da shi ne kaɗan kaɗan kaɗan, a rarrabe a rarrabe. Wa qila summiya bidhalika li'annahu yafruqu ko yafraqu bayna al-haqqi wal batil wal halal wal harami wal mujmal wal mubayyan wal muhkami wal mu'awwal. Wasu suka ce ai an ce mishi Alfurqan ne saboda rarrabe gaskiya da ƙarya, da halal da haram, da abubuwan da suka zo a dunkule, da abubuwan da suka zo a bayyane, da abubuwan da suka zo kai tsaye za a fahimta, da abubuwan da sai an yi musu ta'awili. Shi Alqur'ani duk da ya zo sai da ya tantance komai. Haka ne ko ba haka ba? Haka yake. Wakila, wasu suka ce alfurqanu huwa najatu. Ai an kira shi Alfurqan ne saboda tseratarwa da yake, mai tseratarwa ne. Wa zalika li'anna al-khalqa, ba dan komai ba saboda Alqur'ani ya samu halittu fi zulumati dalalati, fa bil qur'ani wajadun najata. Qur'ani ya samu mutane a cikin duhwai na bata, da Alqur'ani din ne suka samu suka tsira, suka kai tudun mun tsira. Wa alaihi hamala al-mufassiruna qawluhu, a ƙarƙashin wannan ne malaman tafsiri suka fassara idda Allah yake cewa: wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Da Allah madaukakin sarki ke cewa ka tuna musu, ka ba su labari yayin da muka baiwa Musa alkitaba, littafi, wal furqana. To me alfurqan a nan? Mai tseratarwa. Sai ya zama kenan alkitab shine at-taura, alfurqan fa sai zama siffa ce ta attaura, wato littafi. Wannan irin littafi? Mai tseratarwa. Ba don komi ba, la'allakum tahtaduna, don ku shiryu. Ina fatar an gane. Wannan ita ce ainihin wato aya ta ainihin 53 a cikin Suratul Baqara. Kun ji suna na biyu na Alqur'ani shine me? Alfurqan. Alismu salisu, suna na uku, alkitabu, littafi. Littafi. To a nan na faɗa ne yadda Bahaushe yake faɗi da Hausa haka, amma asali sunan in ka dube shi ya zo mu'arrafan ne, ya zo with a definite article. Ba cewa aka yi kitabun ba, cewa aka yi mai alkitabu, the book, the book, littafin. In ka tambaya nawa, sai a ce na Allah. Shine definite article, is been defined, is been addressed. An riga an bayyana cewa littafin. Don haka ba littafi littafi gama gari ba, littafin. Wannan littafi, littafin Allah. Malama ta ce alkitabu almasdaru, yuqalu kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, thumma summiya bihil maktubu. Wato malamar ita ma mutafannini ce fa, ta iya larabci, ta kaga ta iya abubuwa daban-daban fa. Shi yasa 'yan matan yau ƙalubalenku, ko aje aƙidar cewa za ki je ki yi diploma don ki samu aikin yi saboda mazan yau ba 'yan goyo ba ne. A'a, nawa ake baki albashin? 13,300 ne. 13,300 ya yi sai miki leshi ne? Sai dai sai miki akwamari. Ina fata an gane. Amma leshi na gari yau 70,000 ne zuwa 100,000. Ashe kenan har yanzu albashin naki bai isa miki komi ba. Don haka in za ku shiga karatu, ku shiga ne don ku nemi ilimi. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Malamar ta ce wa aslul kitab aljam'u, asalin kalmar kitabu ma'ana tattarawa, wa dham, da kuma haɗa wani abu da wani. Wa summiyatil kitabatu li jam'i hal huruf, ai alkitaba, rubutu da ake cewa kitaba, an faɗa ne saboda tattaro haruffa. Fashtuqqal kitabu lidhalika, to daga nan ne aka tsago sunan littafi.
Li'annahu yajma'u anwa'an min al-qisasi, saboda ya tattaro labarai, wal ayati, da ayoyin Allah, wal ahkam, da hukunce-hukunce, wal akhbar, da labaran mutanen da, ala ablaghi wajihin, a bisa siffa wadda tafi kowace balaga. Subhanallah. Wato wani theory ne wanda sai yanzu ne 'yan jaridun duniya suka gano shi, jama'a. Ina jin ya kai yanzu wata 2 ko wata 3 na ce muku wani bakon professor daga America ya zo don ya darasi na musamman a TV College da ke Jos akan ainihin text editing. Babban abin da ya zo ba da darasi a kan shi musamman tun daga America, and each and every participant, duk wanda zai halarta sai ya rijista, naira 50,000 ne. Wannan theory da ya zo karantarwa, jama'a, Ƙur'ani ya zo da shi 1400 years back. Shine in aka tashi ba da labari mai tsawo, to a tsintsinka labarin da gwargwadon yadda yake fai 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 fai, shafi shafin labarin. Ku dubi kissar Annabi Musa. Ka faro kissa Annabi Musa tun daga idda ta zo a farkon Bakara har inda ta zo a cikin Suratul A'ala, ƙarshen Ƙur'ani kenan. Zaka ga ba iri ɗaya, ba maimaitawa. Can in aka faɗi wani abin, in aka zo Suratul A'rafi sai a faɗi wani abin da ya faru. Ko kun fahimta, jama'a? Wannan abin ya zo karantar da 'yan jaridan Najeriya. Na gaya muku ban samu halarta ba, shine sai aka aiko mini da hand out ɗin. Da ne nazari ne nazari, shine sai na rubuta a provost ɗin, na ce gwamma ma da ban zo ba, na ce wannan theory na riga na san shi. Ko kun fahimta, jama'a? Ya zo ne karantar da 'yan jaridu that idan labari ya zama mai yawa ne kuma labarin yana da fuska-fuska, to kakka kwararo shi gaba ɗaya, sai ka rarraba shi, amma rarrabawar a bisa fusakun da ya zo. Ƙabiyar Annabi Musa ta farko da ta zo a cikin Suratul Baqara a Ƙur'ani, a nan ƙabiyar babu labari akan Fir'auna. Wa idh qataltum nafsan faddara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Kaji wani sabon faifai ne wannan, akan mai kisan kai ne aka yi a cikin Bani Isra'ila, sai aka rasa wane ne ya kisan kan. In aka tuntuɓi wane sai ce a suwana ne, wane sai ce a suwana ne, wane sai ce suwana ne. Sai Allah ya ce sai ya tona asirinku. Da aka gama kawowa har aka gano wanda kisan kan, sai Allah ya labarin. Da aka tsallaka gaba sai kuma aka yi magana akan kaga ba irin watan ba ne. Da aka sake tahowa, aka sake tahowa, sai da aka zo ina? Sai da aka zo kuma cikin Ma'ida. Sannan sai aka yi magana akan kafircin Bani Isra'ila da suka yi wa Annabi Musa, da kafircin da Bani Isra'ila suka yi kaza kaza. Ma'ana kissar salo salo ce. Wannan irin theory, jama'a, ita ce tun daga America aka ɗauko profesa na aikin jarida ya zo babbar makarantar kwaleji ta 'yan jaridun Najeriya, wadda yanzu an yi affiliating ɗinta da ABU, za ta fara ba da digiri. Tun daga America ya zo ya karantar da wannan theory, gashi muna da shi. Matsalar mu mu musulmi abu ɗaya ne. In na ce mu musulmi, ina nufin musulmin yau banda na jiya. Shine su musulmin jiya idan suka karanta Alkur'ani sai suka gane cewa Alkur'ani littafi ne wanda yake cike da theories da kuma principles, wato ƙa'idoji. To ita kuwa ƙa'ida so ake in ka iya ta sai ka developing ɗinta, sai ka gina ta, sai ta haifar maka da abubuwa masu yawa. To mun ma karanta ƙa'idojin mu musulmin yau sai dai mu kabbara kawai sun burge mu, ba za mu je mu ci gaba da bincike mu ɗora ba. Musulmin jiya kuwa in suka karanta ka'idar sai su yi nazari, to me za a gina a kanta? Ita ce shahararren kissan limamin Qurtuba da nake kawo muku, da ya karanta awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Yanzu wannan da ya karanta tsuntsu yana tashi yana fiffirwa, in ya gama fiffirwa sai ya kale, sai Allah ya ce babu wanda ke riƙe shi sai wa? Sai Allah. To duk wanda ya san yadda ake kirkiro formula da theories na science ya san theory ya fita anan.
Shine tunda an ce yana fiffirwa, to yanzu da yake fiffirwa, wato fiffirwa ita take taimaka mishi ya tsaya kenan. Sai limamin ya ce to bari ya nazari, ya darasi akan fuka-fukan ya ga yaya suke. Sai kama tsuntsu sai kwantar da shi a rigingine, ya kalli yadda fuka-fukan suke, sai samo zarbar dabino ko kaba, sai biya feƙe ta kamar yadda take haka, amma sai ya yi ta daidai da girman nashi hannun shi liman, ba daidai da tsuntsun ba. Kaga ya yi amfani da me? Kwakwalwa. Kaga yadda ake aikin. Ina fatan mun gane. Ya biya ɗaura a hannayen shi na dama da hagu kamar yadda na tsuntsun suke. Sannan sai nazari, tsuntsun yana da malin malin? To shi maliman yau dole ya cire malin malin da alkyabba kenan. Kagan kai ne yanzu ka ce a kai ustazu da malin malin zaka tashi, to tiyorin ba zai ci ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Don haka sai liman ya sanya taguwa wadda take takaitacciya ce, domin in ya sa malin malin in ta ɗibi iska to za ta hana tashi. Scientist kenan. Ka je ka karanta tarihin the Islamic Spain, musulunci ko musulmin ƙasar Spain ko ƙasar Spain musulma, kaga irin yadda suke karanta Alkur'ani, su tsaya su yi nazari, sai su zauna su ci dare, sai su rubuta wani abu, sai gari ya waye sai su tashi sai su fara ɗabbaka wannan abu. Ka je ka ga inda bom na farko a duniya suka haɗa shi da lemun tsami da me da kanwa. Sai ga wani nuclear engineer ne yana alfahari a yanzu ya iya haɗa bom ta irin wannan theory din. Gashi fiye da shekara 800 su sun iya waɗannan abubuwan. Shi yasa bambancin mu da su, ƙur'anin guda ɗaya ne, muna karanta muna fahimta, suna fahimta, amma abin da muka fahimta in su suka fahimce shi sai su developing, mu kuma sai mu zauna a kan shi. Ko kun fahimta jama'a? A ƙa'ida idan ƙusa ta soki malamin kimiyya ba zai ce wayyo Allah wayyo Allah ya cire ta ya jefar ba, a'a, sai ya binciki yaya aka yi da ta soke shi ya ji zafi, daga nan sai fara building wani abu. Kun san akan wannan wani malamin kimiyya ya je gano cewa ashe ya gano ba tsokar jikin mutum ce ke jin zafi ba, ashe fata ce take jin zafi. Sai ce yana kira zai ba da international lecture a Jidda, ba faranshe ne. Abu ne ya soke shi sai ya ji zafi, sai ce sai ya yi bincike, sai ya gano ba tsokar jikin shi ce ta ji zafi ba, fata ce ta ji zafi. Sai zauna sai bincike akan haka, sai gano ashe fata ce take jin zafi. Shine aka aika manya-manyan malaman duniya su Abdulmajid Zindani daga Yaman, daga duk aka ce su zo, ga wani babban professor ya je shaƙo wuyan shi da likita ya taho. Duk hayaniyar da ya gama gaba ɗaya sai Zindani ya miƙe. Malami ne mahaddacin Alkur'ani, Abdulmajid mutumin ƙasar Yaman. Ya ce duk wannan abin da ka faɗa a cikin aya ɗaya Allah ya koya mana shi. Inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sai nan naɗe kayan lacce shi ya bar Jidda. Saboda haka musulmi mu ne muke da kayan bincike jama'a, mu ne muke da albarka. Alƙur'ani albarka ce jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To alkitabu dai malamar take cewa sai ainihin ya zama wasu miyal qur'anu kitaban li'anna Allah awha bi alfazihi wa amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallama an yaktuba ma uhiya ilaihi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin yi wahayin lafuzzan ga annabi. Ku ji lafuzzan aka yi wahayi, haka ne? Ba a baiwa Annabi Muhammad alƙur'ani a rubuce a takarda ko a allo ba. Annabi Musa ku an bashi su a allo, a taura a allo aka miƙo mishi ita. Amma shi annabi lafuzzan karatun aka biya mai, amma sai Allah ya umarce shi da ya sa a rubuta. To a ƙarƙashin wannan ya cancanta a kira shi alkitabu kenan. Wa qad waradat al-ayatu fi tasmiyati al-qur'ani bil kitabi minha Ayoyi da yawa sun zo a cikin Alƙur'ani waɗanda aka kiraye Alƙur'ani da alkitabu, the book, the majesty book, littafi mai daraja. Qauluhu ta'ala: Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga a nan Allah ya kira shi da me? Alkitabu. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da littafin nan ga bawan shi, tare da suna cewa bawan karkatacce ne, amma dai Allah bai sa shi ya zan karkatacce ba. Wannan aya tana tabbatar da godiya ga Allah saboda Allah ya yi wa al'umma baiwa wajen saukarwa da bawan shi littafi. Sannan wannan aya tana tabbatar da ƙaryarsu da suke cewa da Muhammadu lafiyar shi ƙalau, daga lokacin da ya fara cewa Allah ya mai wahayi sai ya karkace. Sai Allah ya ce walam yaj'al lahu iwaja. Zuwan wannan littafin ba shine ya mai da shi karkatacce ba, amma akasin haka, zuwan littafin ne ya sa su suka zama karkatattu. Don kafin littafin ya zo ba za ka kira su batattu ba, tunda ba aiko da littafin ba balle su kafirce. Da littafin ya zo suka kafirce fa, sai suka zama karkatattu, shi kuma sai ya tabbata akan hanya. Na'am.
Lamirin yana komawa ne ga littafin ko shi ba?
Shi wanne damiri?
Wannan na walam yaj'al lahu.
Walam yaj'al lahu yana koma duk gare su, zai iya zama ja'izi. Amma a harshen Larabci in ka dubi ad-damiru sai ka ce ya'udu ila aqrabil ismi. Amma in ka dubi maganar da na fassara, suna danganta karkata zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah sakamakon zuwan littafin. Sai Allah yake kora cewa zuwan littafin ba shi ya karkatar da shi ba. Ina fata an gane. Idan ku sun ce littafin shi kanshi karkataccen littafi ne, to wannan zahiri ne cewa to Allah ya kore karkata daga littafin kenan. Na'am. Wa qawluhu ta'ala, sannan da inda Allah madaukakin sarki ke cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ambaci waɗannan haruffa, da ya ambace su sai ya ce wannan littafi ne wanda babu shakka a cikin shi, baki ɗayan abin da ke cikin shi shiriya ce ga waɗanda suke da taka tsantsan, suke tsoron Allah. Kaga a can Allah ya kira shi alkitab da ya ce anzala ala abdihi alkitaba. A nan Allah ya kira shi alkitabu, ya ce zalikal kitabu. Sannan ya ce hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin. Bayan Allah ya kawo waɗannan haruffa waɗanda muna da darasi na musamman a kansu jama'a, shi yasa ko ji ban tsawaita magana a kansu ba. Yace wal kitabil mubin. Allah ya ce ina rantsuwa da littafin da ke bayani dalla dalla. Inna anzalnahu, lallai mun saukar da shi wannan littafi, fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka, daren Lailatul Qadri. Inna kunna munzirina, lallai fa mu dama mun kasance masu gargaɗi ne, don haka muka saukar da littafin nan don ya gargaɗi kada a yi kafirci. Waɗannan ayoyi baki ɗayansu in kuka dube su suna tabbatar da cewa Alƙur'ani na daga cikin sunayen shi alkitab. Qala Ibn Ashur, wani babban malami wanda ya littafin At-Tahrir wa Tanwir na Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur, yace wa fi hadhihi tasmiya, kaga wannan suna da aka kira Alqur'ani aka ce mishi littafin, mu'jizatul lirrasul sallallahu alaihi wasallam. To mu'jiza ce wadda ta zama gagara ba dan gagararru da Allah ya baiwa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi anna ma uhiya ilaihi sayuktabu fil masahifi. Domin wannan mu'jizar a sadda aka saukar da Qur'ani, jama'a, littafi ne shi? Ba littafi ba ne, amma a cikin ayoyin nan da aka ce littafi, mu'jiza ce da ke nuna cewa za a mai da shi ya zama rubutaccen littafi nan gaba. Qala ta'ala, Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Allah ya ce wannan littafi ne da muka saukar da shi mai albarka.
Mai gaskata littattafan da ya samu kafin shi. Walitunzira ummal qura wa man haulaha, dan kai wa'azi ga uwa alƙaryu, ita ce babban birnin Makka, wa man haulaha, da ƙasashen da ke kewaye da ita. Wato wannan Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen wannan aya ya mai da da'awar Annabi ta zama da'awa ce alamiyya. Dan kai wa'azi ga Ummul qura, uwar alƙaryu, inda aka saukar da Alƙur'ani, Makka. Sai ya ce me? Wa man haulaha, da kuma garuruka da ƙasashen da ke kewaye da ita. Geographically suka auna suka ga cewa Makka ita ce tsakiyar duniya. A Makka kuma tsakiyar Ka'aba geographically shine tsakiyar garin Makka. Ma'ana kenan yanzu Ka'aba ita ce cibiyar duniya. Kaga ashe da Allah ya ce litunzira ummal qura, ka yi wa'azi ga waɗanda suke garin Makka, sai ce wa man haulaha, duk duniya kenan. Saboda haka jama'a, da'awan nan tamu da'awa ce alamiyya, da'awa ce ta duniya gaba ɗaya. Don haka masu takaita tunanin cewa da'awarsu da'awar ƙauye kaza ce ko gari kaza ko yare kaza ko kaza, to lallai su gyara tunaninsu. Lallai wannan da'awar jama'a da'awa ce ta duniya gaba ɗaya. Don haka da Annabi ya karantar da su a nan Makka, ya karantar da su a Madina, sai ya fara aikawa da su garuruka. Ba sa so jama'a. Ibn Mas'udin da aka tura shi Kufa fashewa ya da kuka. Ya ce, manzan Allah, ba ni son in rabu da kai koda da kiftawar ido. Sai manzan Allah ya ce, idan ba ku je kun karantar mini da al'ummar duniya ba, wane ne zai je isar da saƙon? To wannan kuma sai hukunta me? Sai hukunta ashe malamai masu da'awa yayin da suka karantar da mutane, ba zama kuma ake shi kenan a gari guda, wannan yi wannan raddi, wannan yi wannan raddi ba, za a baza jama'a ne a tafiya da saƙo. Ina fatar an gane jama'a. Domin galibin abin da yake faruwa, wane ya karantu, wane ya karantu, sai wane ya fara tunanin shi ma shi ne, shi ma shi ne. To sai kaga ilimin ya yi musu yawa a gari, ana ta raddi. Sannan ga ƙauyuka da kewaye da su suna fama da baƙin jahilcin da za su yi alwala ba su iya ba. Lallai ne ana buƙatar jama'a wannan da'awa a je a yaɗa ta a ko'ina. To mahallin shahid dai shine malam yana tabbatar maka da cewa ne ka ga mu'ujiza. Ƙur'anin sanda ya sauka ba littafi ne a haɗa ba, amma kuma ka ji Allah yana ta kiran shi littafi. Dubi wannan ayan ma, sai Allah yake nuna kamar gashi ma a gaban, sai ce wa hadha kitabun, wannan littafi ne, anzalnahu, muka saukar da shi, mai albarka. Amma a lokacin ba littafi ne haɗaɗɗe ba. Me yasa Allah ya ce littafi? Ishara akan nan gaba zai zama littafi ko? Ashe aikin da su Sayyidina Abubakar da Umar da sahabbai da suka goyi bayan su suka yi, jama'a, ba bid'a ba ce. Domin an samu wasu mashirmanta suna cewa ai tattara Alkur'ani da su Abubakar suka yi bid'a ce. Wasu in suka so gyara bid'ar wai sai su ce amma bid'a ce wajiba. To cin tuwo ma bid'a ce wajiba kenan, tunda baka ci ba za ka mutu. Kun kasa fahimtar yadda ake kasafta addini? Ma'ana aikin da su Sayyidina Abubakar da Umar suka yi aiki ne wanda yake wajibi a kansu. Amma in ka ce bid'a, to bid'a ai kalma ce da ke nuna munin abu. Don haka ba a buƙatar ta zo a wannan wurin. Allah ya kiyaye. To shine sai ainihin malam yake cewa ولذلك اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه كتابا يكتبون ما أنزل إليه ko kuttaban. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabban shi ya samu sakatarori waɗanda ainihin suke rubuta mishi duk abin da aka saukar mishi. Min awwali mabtudi'a ko nuzuluhu, wa qad wujida jami'u ma hafizahu almuslimuna fi qulubihim ala qadrin wajaduhu maktuban yawma amara Abu Bakr bi kitabati almasahif. Alhamdulillah, malamar take cewa an rubuta Alqur'ani tun daga farkon saukar shi, sai aka samu baki ɗayan Alƙur'anin da musulmi suka haddace da ka, keke da keken abin da suka haddace ɗin nan shine keke da keken abin da aka samu Abubakar ya rubuta, bai rage ba, bai ƙara ba. Don haka la'anta Allah ta tabbata ga waɗanda suke cewa Abubakar da Usman sun rage ko sun ƙara.
Keke da keken abin da Abubakar ya rubuta shine abin da dukkan musulmi baki ɗaya suka haddace. Abubakar bai rage wa, Abubakar bai ƙara ba. Ko ka taɓa karanta Kitabul Masahif na al'imamu Abubakar Ibn Abi Dawud da Sijistani, wanda wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu, wanda ya ba da labarin duk abin da ya shafi Alkur'ani tun daga saukar da shi har tattara shi har rubuta shi? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Alismun rabi'u, suna na huɗu na Alkur'ani, at-tanzilu, saukakke. At-tanzilu masdaru nazala, utlika ala al-munazzal wa huwa al-Qur'an, wa summiya bihi li'annahu munazzalun min indillahi ala lisani Jibrila. Kalmar tanzil ɗin nan kalma ce wadda ake faɗinta, amma abin da ake nufi da ita almunazzal, saukakke, wanda aka saukar. Ta ce domin an saukar da shi ne daga Allah ta harshen mala'ika Jibril. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Kun san abin da malamar take son ta nuna muku? Ita Alaramma ce, gogaggiyar Alaramma. Dukkan maganar da ta kawo, in kuka duba kalmar ta ta ɗaya, ta biyu, sai ta kawo me? Sai ta kawo aya. Muna buƙatar a karantar da mutane su gane da me ake hujja, ba da mafarki ba, ba da tatsuniya ba, ba da kissoshi ba. Ana hujja ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ya zama shirya, shine Alƙur'ani. Jama'a, ku dubi bawa Allah nan, duk abin da ta faɗa sai ta ce saboda Allah ya ce kaza. Ma'ana har yanzu ma tukuna ba a shiga babin hadisai ba fa. Yanzu an tsaya ne a Ƙur'anin tukuna, Ƙur'anin ya zama hujja ga Ƙur'ani. To ina kuma da an shiga babin hadisai waɗanda suna da ɗimbin yawa da suka yi sharhi game da waɗannan maganganu? Shine take cewa to dangane da kiran shi tanzil, Allah da kanshi ne ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Shi Alqur'ani saukakke ne na Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Wa qala ta'ala, sannan Allah Maɗaukakin sarki ce, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ce tanzilun minar rahmanir rahim, shi Alqur'ani saukakke ne daga Allah mai rahma, Allah mai jin kai. Kitabun, littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka yi bayanin ayoyin shi dalla-dalla, qur'anan arabiyyan, abin karantawa balarabe, liqaumin ya'lamuna, ba dan komi aka yi bayanin shi dalla-dalla ba, aka saukar da shi da larabci, sai dan jama'a su san shi su samu ilimi. A cikin waɗannan ayoyi mun samu sunan Alqur'ani da cewa tanzilun. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukar da littafi, babu shakka cewa duk abin da ke cikin littafin nan gaskiya ne, kuma daga wurin Allah ubangijin halittu. To a nan ma Allah ya kira shi da tanzil, ma'ana littafi ne wanda yake saukakke. Wannan shine sunan shi na huɗu. Alismul khamis, suna na biyar, azzikir. Azzikir, azzikir shine ambato, azzikir shine daraja. Duk wanda yana ɗaukan waɗannan ma'anonin, ku kiyaye. In ka fassara azzikir ambato, to suna ne na Alƙur'ani, domin ana karanta Alƙur'ani to ana zikiri kenan. Sannan a cikin Alƙur'ani akwai zikirin Allah. Sannan in ka kira shi da daraja ko ɗaukaka, nan ma ya fassaru. Za ka ji ƙarin bayani akan haka. Malamar ta ce azzikiru masdaru zakartu zikran, wa summiya alqur'anu zikran lima fihi min almawa'iz wat tahdhiri wa akhbar al-umam al-madiya wa akhbar al-anbiya'i. An kira Alqur'ani da zikiri ne saboda a cikin shi akwai wa'azozi, akwai tsoratarwa, akwai labaran al'ummomin da irin Adawa da Samudawa, sannan kuma akwai tarihin annabawa a cikin shi. Wa dullu alaihi qawluhu ta'ala, dalilin da ke tabbatar mana da wannan maganar ita ce maganar Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna.
Lahu lahafizun. Lallai dai mu muka saukar da azzikra. Menene azzikra a nan? Alqur'ani. Wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kare shi. Dan haka azzikir suna ne na alqur'ani. Wa qawlihi ta'ala, sannan kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah afa antum lahu munkirun. Allah ya ce wannan ambato ne mai albarka muka saukar muku, yanzu nan kwa zama masu kyama game da wannan ambato masu albarka? Ba za mu kyamata ba ya Allah. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da ambato. Menene aka saukar a nan a matsayin ambato? Alqur'ani. Litubayyana linnasi, dan ka yi wa mutane bayani ma nuzzila ilaihim, shi abin da aka saukan musu din. Me aka saukan musu? Alqur'anin. To a nan wannan aya tana ɗaukan fuskoki biyu, ina fassara muku fuska guda ne. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikir. Azzikir a nan shine alqur'ani. Litubayyana linnasi, dan ka yi wa mutane bayanin ma nuzzila ilaihim,